Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an soko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Algatu malam, barka da yamma.
Barka da.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Na wajen ka na zo.
To, lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah ya kai mu. Bal la ta taraddad. Gobe iwar haka na zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara.
Farko shi ne a matakin farko,
Dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga Allah ya yarda.
shi zai yi wuya bai je ba.
To salamu alaikum.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kinga
Tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata
ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri wallahi, inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
rikici kuma farko na cacar baki.
Manya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Kenan bawa shi ne a ƙasan
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan a halin da ke ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
ko kuwa bawa.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko ni.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum ya yi an mashin.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an soko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau, kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki na zo.
Wajena?
Ƙwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi.
Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah, in an samu sai a gyara, amma dai goban Allah da iwar haka kina kabari.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar an mun izini.
To, a ɗau sarkin biyayya, an yi izini sai a ba da shawarar.
To na gode malam. Karmakallahu dama kasancewar
Ta ni na barki lahiya.
Mummy na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Hakin taso.
Wallahi na taso kwana ya ɗauke ni wallahi.
Ah, gashi ni kuma ina ta aiki.
Kawai kawo mu.
A'a, da yake aikin duk na gama, sai dai wanke-wanke gashi can.
Eh, yawa Mummy. Akwai magana da nake so mu yi.
To ina sauraron.
Eh, Habib ya ce zai zo ya ƙara gaishe da ku.
To Allah kai mu gobe.
Amin.
Shi dai baya gajiya da ɗawainiya da mu. Ki duba ki gani tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba akan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke wanken.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kenan huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Sha tara kai baka gajiya da zolaya.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da zolaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kamar tami kenan.
Wace ce budurwar Habib mai gushiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesefa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in sai a gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke, Shine wannan abin tada hankali. To shi Habib ɗin shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani, ni ma san ki nake kuma auren ki zani.
So?
Tabbas.
So fa kace. Lallai yau na tabbatar da cewa baka da hankali, shaye-shaye kake.
Fadila. Fadila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, amin, na tashi lafiya.
Lafiya lau, ya tsohi kuma?
Lafiya lau.
To madalla, ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To madalla. Dama Nabila ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu, Habib. Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya. Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba a auren Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita, wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Habib, tun bayan na ba magana, har kawo yanzu baka ce komi ba. Shiru nake ji kawa an shuka dusa. A maganar mutanenmu na dauri, sun ce yayin da kake yi ma yaro magana, har ya sunkuyar da kai, hakan yana nufin kunya ce, don haka amsa ce a gare ni. Ta nufin ka amince ba ka da ja da magana ta ko? To tashi ka tai, Allah ya maka albarka.
Duk na ji abin da Hajiya ta faɗa. Yaya, me yasa kake ƙoƙarin daɓa ma kanka da kanka wuƙa? Ka san ba ka santa, me yasa ba ka gaya wa Hajiya gaskiya ba ka santa?
Tabbas ƙanwata, gaskiya ne abin da ka faɗi. Sai dai ba na so ina ja in ja da Hajiya. Saboda ina mata kallon mahaifiya a gare ni. Amma na ga san bata fahimci hakan ba. Amma a juri zuwa rafi.
Gaskiya hakan babu adalci a ciki kuma babu dacewa. Sam ina ganin Hajiya da ta dubi cancanta, kai ka fi dacewa da Fadila. Ta yaya ma za a ce a haɗa yaya Habib da Fadila bancin kai ke santa, shi kuma yaya Habib na san bai santa. Kaga wannan wani ɓata lokaci ne.
Kuma fa gaskiya ne zancen ki ƙanwata. To amma ke miye kika gani mafita dangance da wannan lamarin?
Ka ci gaba da bibiyar ta, sannan kuma zan kama maka har sai na ga ka aure ta.
Inda kike burge ni kenan, kan kina ja sosai. Kin san ita Fadila ce sam ban san me yasa ba, sam ba ta ganewa wallahi.
Assalamu alaikum Hajiya Binta. Muna lafiya. A lafiya lau Hajiya Binta.
Dama na ce bari in kira ki in gaya miki. Baƙo ai ya zo. Kuma Fadila ta ana nan zance ya fara tafiya. Haba Hajiya Binta. Ai kin san tun da na shigo gidan nan kuma na sa kika turo Fadila cikin gidan nan. Kenan ko kin san ko ma ta kowace hanya ce haƙan mu sai ta cimma ruwa. Haba Hajiya Binta, bale ina da ke ma a hannu. Ki sha kuruminki. Ba dai Habibu ya zo ba? To zance ya ƙare. Babu laifi Hajiya Binta, sai in dai kin ji ni.
Ka ce daidai wannan lokacin ne 'yar talakawa can take dawowa daga gantalin tallata.
Eh, ranki ya daɗe.
Ke 'yar matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki?
Ranki shi daɗe, ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire, don uban gujiya a gane ta.
Na lura daga kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka.
Eh, wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke.
Sai na dawo.
Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kala ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Alo Libres.
Hello, ranki ya daɗe.
Ka je gidan su yarinyar nan mai gushiya. Ka kore su. Ko karan tsintsiya bana so ya kwana a gida. Ok. In ka gama ka kira ni.
To an gama.
Hello, to tsai, ka kira rabon a yi, aiki ya tashi.
Oga ke neman ku da gaggawa.
Ya sanar da shi.
Ka sanar da shi.
Su zo kan gwanda muke huta.
Dalla ka zo kwangon da muke hutawa mana, ya kake mana haka?
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mu yi magana ne a kan Yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni, kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ya ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shaleleta. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo, zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
Lahiya!
Lahiya.
Inna lillahi wa
Inna lillahi.
Kai, ku tsugunna.
inna ilaihi raji'un.
Kai, ku tsugunna. Ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina ja da fadilar mu. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku. Ku bar gidan.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello, ranke daɗe.
Wi Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne?
Doko.
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ga nan ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa da wa'anga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun bani mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shi ne ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku ta. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu ne a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riko. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na saka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala, Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal. Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komi na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta jan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta jan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
Ah to. Ah to yayi kyau.
To mama, ina sa mu a nasara.
Amin.